الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna nawa ga wata? Mun shiga cikin watan Zulqa'ada ne? Na'am? Nawa ga watan Zulqa'ada? Eh? 8? A'a, ba mu kai 8 ba. Eh? 5? Inda watan salari ne da kowa ya riƙe. To, muna 24 ga watan April, miladiya 2026. Za mu ci gaba da karatunmu a cikin littafin Ra'aitun Nabiya sallallahu alaihi wasallama, wanda muka saba yi a wannan masallaci mai albarka a duk sati. Mun yi jinkirin fara karatun saboda wasu dalilai. To muna fatan za mu yi haƙuri da ɗan abin da muka ji a gwargwadon lokacin da ya rage. Za mu tashi a ƙissa na 56. Taken ƙissan shi ne Jazakallahu khaira. Taken ƙissan kenan. Ƙala Salihun Naji: سمعت الهيثم الرازي يقول: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم فقال لي: أنت الهيثم الزين القرآن بصوتك؟ قلت: نعم. قال: جزاك الله خيرا. Salihun Naji ya ce, na ji Haisamun Razi yana cewa, na ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce, kai ne Alhaisam wanda kake rera muryanka da Ƙur'ani? Sai ce, na'am, ni ne. Sai manzan Allah ya ce, to Allah ya saka maka da alkhairi. A mafarki ya yi ru'ya da manzan Allah. Manzan Allah ya ce, kai ne wanda kake ƙawata Alƙur'ani da muryanka? Ya ce, ni ne. Annabi ya ce, Allah ya saka maka da alkhairi. To kaga da farko za mu ga wannan bushara ne da idan mutum ya yi aiki mai kyau, annabi yana saninsa kuma annabi yakan saka masa albarka. Na biyu kuma wannan yana nuna mana girman Alƙur'ani. Alƙur'ani ya wuce abin da za a yi wasa da shi, ya wuce haka. Alƙur'ani maganan Allah ne da ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah da ya saukar wa manzon Allah da Alƙur'ani, Allah shi ya ce masa, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Shi kansa karanta Alƙur'ani ba tare da nutsuwa ba saba ma Alƙur'ani ne. Saboda Allah ya ce wa manzon Allah, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. La tuharrik, eh? La tuharrik bihi lisanak, kar ka yi gaggawa wajen karanta Alƙur'ani. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, mu ne za mu tara shi kuma mu ne za mu karantar da kai Alƙur'ani. Don haka karanta Alƙur'ani akwai ladduban da yake buƙata, kuma kowaye ya kamata ya yi iltizami da wannan ladduban. Na farko, tadabburin ayoyin Alƙur'ani. Dan Allah ya ce, liyadabbaru ayatihi. Allah ya ce, afala yatadabbaruna alqur'ana. Dan haka Alƙur'ani ana son tadabburinsa lokacin da kake karanta shi. Na farko kenan. Na biyu, ana son nutsuwa lokacin karanta Alƙur'ani. Ala bi zikrillahi tadma'innul qulub. Da ambaton Allah zuciya yake nutsuwa. Don haka idan kana karanta Alƙur'ani ana son ka nutsu, ka dawo cikin hayyacinka, kafin kuma ka fara karanta shi ya zamanto kana da tsarki. Amma kuma wani tsarki? Gaba ɗaya fuqaha'u sun yi ittifaki akan tsarkin janaba ne da tsarkin hadasi ya zamo dole ya zamanto kana da shi lokacin da zaka karanta Alƙur'ani.
Ya zamanto da baka cikin janaba, ya zamanto kuma baka yi hadasi, baka yi ga'idi da akwai kayi bayan gida, baka yi tsarki ba. To idan kana cikin wannan yanayin ba a son karanta Alkur'ani. Wasu ma ce haramun ne. Amma dan baka da alola za ka iya karanta Alkur'ani, amma an fi son ya zamanto kana da alola. To ya zamanto kana da tsarki in za ka karanta Ƙur'ani, kana tadabburin Alƙur'ani, sannan kuma kana cikin nutsuwa lokacin karanta Alƙur'ani. Sannan kar wajen gaggawan karanta Alƙur'ani kana haɗiye harufan ko kana ɓata harufan ko kana cakuɗa harufan. Dan Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka, la tuharrik lisanaka lita'jala bihi. Kar ka gaggauta harcenka wajen karanta shi. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, mu ne za mu haɗa shi kuma mu ne za mu karantar da kai Alƙur'ani. Don haka ƙawata murya da Alƙur'ani abu ne mai kyau kuma Allah yana son haka. Sai kissa na 57. حدث أحمد بن سهل التميمي قال: سمعت علي بن حمزة الكسائي يقول: بعدما قرأت القرآن على الناس رأيت النبي صلى الله عليه وسلم فقال لي: أنت الكسائي؟ قلت: نعم يا رسول الله. قال علي بن حمزة: أنت الكسائي؟ قلت: نعم يا رسول الله. علي بن حمزة: قلت: نعم يا رسول الله. قال: الذي أقرأت أمتي بالأمس؟ قلت: نعم يا رسول الله. قال: فاقرأ علي. قال: فلم يأتي على لساني إلا والصافات، فقرأت عليه: والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. فقال لي: أحسنت. ثم قال لي: اقرأ. فقرأت حتى انتهيت إلى قوله: فأقبلوا إليه يزفون. فقال: أحسنت. ثم قال: قم فلأباهين القراء أو الملائكة بك يوم القيامة. Wannan kissa ne na al-Imam al-Kisa'i. Ahmad bin Sahal at-Tamimi ya bada labari, ya ce na ji Hamza, Ali ibn Hamza al-Imam al-Kisa'i, na ji shi yana cewa, wannan shahararriyar kissa ce na mafarkin Sayyiduna al-Kisa'i Ali ibn Hamza da manzan Allah, ru'uyan da yayi da manzan Allah. Ya ce na karantar da ɗalibai na Alƙur'ani da daddare, da na kwanta sai na yi mafarkin manzan Allah. Sai manzan Allah ya ce: kai ne Alkisa'i? Sai na ce mishi eh. Ya ce: kai ne Aliyu ibn Hamza? Na ce masa eh. Kai ne wanda jiya ka karantar da al'umma na Alƙur'ani? Ya ce, na ce masa eh ya Rasulallah. Sai annabi ya ce: to karanta min Alƙur'ani. Ya ce ban tuna ko ina ba a Alƙur'ani sai na tuna wasafati saffa fazzajirati zajra. Ya ce sai manzan Allah yana girgiza kai yana ce min: ahsant, ka kyauta, ka kyauta. Ya ce har sai da na yi ta karantawa na zo wajen fa'aqbalu ilaihi yazifun, aya na 94 cikin suratu Safati. Ya ce sai manzan Allah ya ce: ahsant, ka kyauta. Sai manzan Allah ya dafa kafaɗa ne ce: to ranan alƙiyama zan yi alfahari da kai a gaban mala'iku. A wani ruwayan kuma ko a wani abin da lafazin da aka kawo, zan yi alfahari da kai a gaban makaranta Alƙur'ani ranan alkiyama. To kaga wannan ma duk wanda annabi ya ce zai yi alfahari da shi, kaga ba ƙaramin babban abin alfahari ba ne a gare shi, ba ƙaramin babban alkhairi ba ne. Kaga har yanzu shi ma wannan yana nuna mana bushara na ganin Annabi Muhammad a mafarki ga waɗanda suka yi ayyuka masu kyau. Annabi yakan jinjina musu, ya musu addu'a, ya sa musu albarka. Aliyul Kisa'i ya ce sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zan yi alfahari da kai ga mala'iku ranar gobe kiyama. To kaga har yanzu kuma yana nuna mana duk wanda Allah ya bashi Alkur'ani, wallahi Allah ya bashi kyautanta, babu wani kyauta sama da wannan kyautar. Duk wanda ya haddace Alkur'ani ya shiga cikin khairun nasi. Manzon Allah ya ce Mafi alkhairin mutane shine wanda ya koyi Qur'ani ya karantar. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Dan haka dukkanin alheri yana tare da ma'abota alqur'ani. Shi yasa Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, idan ka dube shi sai ka ce Allah ya tara masa dukkanin alheri. Malamin Qur'ani, mai karantar da Qur'ani, shehin makaranta Ƙur'ani, baban makaranta Ƙur'ani, kakan makaranta Ƙur'ani. Duk yanda ka juya ka kalle shi, in ka juya baya da ka ga makaranta Alƙur'ani ne a bayansa. Shi kaɗai ne a tarihin ƙasar Hausa wanda ya fara zama a kujeran tafsiri, ya yi tafsirin Alƙur'ani mai girma ba tare da ya ajiye Alƙur'ani a gabansa ba. Mai ja babu Ƙur'ani a gabansa, shi mai fassara babu Ƙur'ani a gabansa. Shi ɗaya ne a tarihin ƙasan nan, kai a tarihin duniya, ya assasa makarantun da aka samu matattara mahaddata Ƙur'ani da yawa tun yana raye. Yana raye Allah ya nuna masa dubban mutane wanda suka haddace Ƙur'ani a ƙarƙashinsa. Shi yasa to wannan alkhairi iyakan alheri kenan. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. To kaga Maulana Sheikh Tahiru Usman Bauchi, Allah Ubangiji ya mishi wannan alkhairi. Akwai wani kasidan da na rubuta mai shehi, ina tsammanin tun 2012 na rubuta wannan kasida. 2012 shekara nawa kenan? Shekara 14. To ina ganin tun ban kai shekara 20 ba na rubuta wannan kasidan, ko kuma kusan ina shekara 19 haka zuwa 20. Sai arafta kitaballahi shaiki litaskini jawahiraha min bahriha almutazabbidi. Ka karanta Qur'ani kuma ka san Alqur'ani, shehi ka shayar da mu gwalagwalan Alqur'ani daga maliyanta, daga tekunta wanda yake tashin kumfa. Yana karanta Alƙur'ani kai ka ce an saukar da Ƙur'ani yana raye. Wannan kyauta ne daga Allah mai yawan kyauta. Na mammanta kasidun, amma suna nan kasidun nan da na je na karanta kasidun a gabansa. To dai wannan yana nuna cewa duk wanda Allah ya bashi Alƙur'ani ya bashi babban abun, wato ya bashi babban abun alfahari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya haifi ɗa, ɗan ya karanta Ƙur'ani ya haddace Alƙur'ani, wannan ɗan nasa zai cece shi ranar alkiyama. Haka manzon Allah ya ce. To kaga ai falala ya ƙare a wannan. Allah ya ba mu ‘ya'ya mahaddata Ƙur'ani. Allah ya ba mu albarkan Alƙur'ani, albarkan manzon Allah. Kuma ina daɗa nanatawa a wannan gaba, duk yadda ka saba da Alƙur'ani, to Alƙur'ani ba abin wasa ba ne. Idan da Ƙur'ani a gabanka, to kar ka yi wargi, kar ka yi wasa. Ka karanta Ƙur'ani cikin nutsuwa, ka karanta Ƙur'ani cikin tadabburi da tafakkuri, ka karanta Alƙur'ani kana hadarto lokacin da ake saukar wa manzon Allah da Ƙur'ani, harcensa yake karanta Alƙur'ani, kana hadarto haka a zuciyanka. Amma ba daidai ba ne abin da za ka ga wasu 'yan uwa makaranta Alƙur'ani suna yi na karanta Alƙur'ani babu nutsuwa, na karanta Alƙur'ani ana shigar da wasu abubuwa wanda ba su ciki. Wannan mummunan abu ne wanda bai dace ba. Su ma abota Ƙur'ani kuma su ya fi dacewa su san tsada da buwayan Alƙur'ani ya wuce haka. Allah ya saka musu da alheri. Amma wannan nasiha ne na soyayya. Mutum in Allah ya bashi Ƙur'ani to ya kula da Alƙur'anin nan, domin manzon Allah ya ce fal Qur'anu hujjatul laka aw alaika. Shi Ƙur'ani hujja ne a gare ka ko kuma hujja a kanka. Don haka ka mutunta Alƙur'ani. In za ka karanta Alƙur'ani, ka karanta shi cikin nutsuwa, ka karanta shi cikin tafakkuri, ka karanta shi cikin tadabburi, ka karanta shi cikin ƙasƙantar da kai ma Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda haka Allah ya ce ma annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To za mu je kissa na 58. Qala Muhammad ibn al-Mutawakkil al-Muqri: ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manam فقلت يا رسول الله استغفر لي. فقد حدثنا سفيان بن عيينة عن أبي الزهر عن جابر Innaka ma su'ilta shay'an faqulta la. Fatabassama wa qala ghafara Allahu laka. Wannan Muhammad ibn al-Mutawakkil al-Muqri ya ce na yi mafarki da manzon Allah, sai na ce ya Rasulullahi, ka nema min gafaran Allah, domin Sufyanu ibn Uyayna ya ba mu labari daga Abu Zuhur, daga Jabir ibn Abdullahi, ya ce kai ɗin nan ya Rasulullahi ba a taɓa roƙonka wani abu ka ce a'a ba, don haka ina roƙonka ka nema mun gafaran Allah ya Rasulallah. Manzan Allah sai ya yi murmushi sai ya ce to Allah ya gafarta maka. Kun ga wanda suka san matsayin manzan Allah. Yanzu wani abun sama idan ka ce wurin manzan Allah ka ce ya Rasulullahi a nema mun gafaran Allah, ta iya yiwa ya hantare ka ce maka, ya faɗa maka bakar magana, ce ya za ka yi ka nemi annabi gafara? To mu muna neman gafaran annabi, muna nema a gurinsa ya nema mana gafaran Allah. Dan Allah Ubangiji ya ce yana iya neman gafara kuma Allah yana gafartawa dan shi. Walau annahum izalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajidullaha tawwabar rahima. Kuma da rayuwan annabi da wafatinsa duk ɗaya ne, duk abin da za ka iya nema a gurin annabi lokacin yana raye, to bayan ya yi wafati za ka iya zuwa ka nema a gun manzan Allah. Ya manzan Allah, na zo ina neman gafaran Allah, ka nema min gafaran Allah. Za ka iya zuwa kabarin annabi ka faɗi haka. Ya manzan Allah, na san Allah yana yi dan kai, na zo gun Allah ya min dan kai. Ya manzan Allah, fari yana damun mu, ka nema mana Allah ya mana ruwa. Wanda duk an samu cikin sahabbai, wanda ma idan aka suka shiga cikin fari da su ce a zo kabarin manzan Allah a buɗe rumfan da yake saman kabarin manzan Allah, ya zama tsakanin rumfan da sama babu rufi. Haka sai da tuna Aisha ta nuna ma wasu sahabbai da suka zo suka mata kukan, ta ce ku je ku buɗe rumfan da yake kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da zaran kuka ji muna maganan an je kabarin manzan Allah, to kuma mu fa muna ganin cewa idan muka je kabarin manzan Allah duk wani shinge mun ƙetare shi, mun zo gurin da daga nan babu wani waje sai gurin Allah kawai. Arani iza ma ji'tu yawman Muhammadan tahaqqaqa amali kama atawaqqa'u. Muhammadu khairal alamin wasilati ataka khadimun dari'un yatashaffa'u. Ni na san duk lokacin da na zo gabanka annabi Muhammadu, to burin duniya da lahira ya ƙare. Ya kai annabi Muhammadu, kai ne tsani na zuwa ga Allah, ni mai maka hidima ne, na zo ina ƙasƙantar da kai a gabanka kuma ina neman ɗaukinka a gurin Allah. Ataitu bisunwi summa ahli wa ildati sira'an wa khalfal hashimi na tajamma'u wa kalfi jumu'un yantamuna li hizbikum ya ummuhum at-tashfi'u ajma'u akta'u aya nafsu adrakti al-amani fa hazihi marabi'u khairin nasi wan nuru yasta'u fa alqad asaha wastaqarrat biha an-nawa wa nilti al-muna ma balu aynayki tadma'u. Duk lokacin da na zo na tsaya a gabanka, to ina zuwa da komai ne, ina zuwa da sallana da azumina da duk ibadana. In na zo ma sai na ce ga suna maka hadiyansu ya Rasulullahi, buri na Allah ya yarda da ni, Allah ya karɓe ni. Saboda haka idan ka ji ana maganan an je gurin annabi, to ba wai an je gurin manzon Allah ba ne da wani abu an bar wani abu. Duk abin da muke nema a gurin Allah, to muna saka annabi Muhammadu a tsakani, Allah ya dubi annabi ya yi mana dan manzon Allah. Abu mai sauƙi, amma ka ga mutum mai raunin tunani yana ganin wayan annabi sallallahu alaihi wasallama ka je gurinsa ma ka yi addu'a wai kaman ka je bauta ne. To dama in muka je gurin annabi ai gurin bauta muka je, ba a gurin manzan Allah ba ne muka samu bautan, ba shi ya koyar da mu sallah ba. Wallahi laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina. Dan haka wannan Muhammad ibn al-Mutawakkil al-Muqri ya ce da na yi mafarkin manzan Allah sai na ce ya manzan Allah ka nema min gafaran Allah. Yace saboda na ji Ɗaya cikin sahabbanka Jabir ibn Abdullahi, kamar yadda Zuhur ya rawaito daga gurinsa daga hadisin Sufyan ibn Uyayna, ya ce ba a taɓa neman wani abu a gurinka kace babu ba. Ya ce take na ga manzon Allah yana murmushi sai ya nema min gafaran Allah. To wannan isan shi ma yana nuna wannan alfarman na manzan Allah da kuma wanda duk Allah ya masa gaman katare je gurin manzan Allah, to ya zo gurin da ba a hana kyauta. Allah ya mana kyauta da kyautan manzan Allah. Sai kissa na 59. Haddasana Abu Nasr al-Wa'iz an intiqalihi min mazhabi ahli ar-ra'yi ila mazhabi ashabi al-hadisi. قال رأيت النبي في المنام مع أصحابه قاصدا لإيادة الأستاذ أبي سهل السعلوكي وكان مريدا. قال فتبعته ودخلت معه عليه وقعدت بين يديه متفكرا أقول في نفسي إن هذا إمام أصحاب الحديث وإما تأخشى أن يقع الخلل فيهم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لي لا تفكر في ذلك إن الله لا يضيء إسابة أنا سيدها. الله أكبر، الله أكبر. An tambayi Abu Nasr Alwa'iz menene dalilin fitansa daga mazhaban ahlul ra'ayi, ashabul ra'ayi, ya koma zuwa ga mazhaban ashabul hadis. Akwai mazhaban ahlul ra'ayi da mazhaban ahlul hadis. Wannan wani abu ne wanda karatu ne mai zaman kansa. To an tambaye shi me yasa ya bar mazhaban ashabul ra'ayi ya koma mazhaban ashabul hadis. Sai ce na yi mafarkin manzan Allah ne. Na yi mafarkinsa ya tashi da shi da sahabbansa da su je gaishe da Sahalu Sa'aluki yana rashin lafiya. Kamar na yi mafarki ga manzon Allah da sahabbansa za a je gaishe da ɗaya daga cikin manyan malamai bayi da lafiya. Ya ce sai na bi manzon Allah, sai na je wajen shi Sahalu Sa'aluki tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na zauna a gaban manzon Allah. Ya ce a cikin tunanina ina ta cewa wannan babban malamin hadisin idan ya mutu za a samu matsala a duniyan ilimi. Ya ce sai manzon Allah ya yi mun magana, ya ce kar ka bar wannan tunanin, Allah baya tozarta jama'an da ni ne shugabanta. To kaga wato wannan ruwaya ko in ce wannan kissa yana da babban isharori a ciki, manyan isharori a ciki. Isharan farko da yake ciki shine wannan wato wanda ya yi ru'uya ɗin, Annabi Muhammad ne ya ba shi labarin abin da yake saƙawa a zuciyarsa. Kai ne ka zauna kana saƙa abu a zuciyanka sai ka ji manzon Allah ya faɗa maka abu. Wannan ba yi da iyaka. Idan ka zo gurin manzon Allah, Allah yana nuna wa manzon Allah abin da yake ɓoye cikin zuciya. Basirun bi sirril gaibi qabla kiyani, nabiyyun bi asraril qulubi munabba'u. Yana ba da labarin abin da zuciya ya ɓoye. Ka zo gaban manzon Allah da niyyan wani abu ne, kana magana annabi zai gane shi ai da niyyan kaza da kaza ka zo. Akwai lokacin da annabi na cikin tafiya sai wani ya rabo bayansa munafiki yana nufin ya kashe manzon Allah. Annabi ya waiwaya ya gan shi, yana ganin sai ya burkice. Annabi sai ya tankaɗe shi, ya ce menene? Ya ce babu komai ya Rasulallah. Ya ce annabi kawai sai ya taɓa ƙirjina, ya ce kawai sai na ji zuciyana ya cika da imani gaba ɗaya, abin da na zo da shi na munafurci da wani abu sai na ji gaba ɗaya an goge wannan abu. A sahabin manzan Allah Ubay ibn Ka'ab yana cikin marubuta wahayin manzan Allah. Sai aka saukar wa manzan Allah da aya, sai aka rubuta ayan, sai sahabbai biyu suna Magana, wannan ya ce kaza ne, wannan ya ce kaza ne. Annabi sai ya ce abin da wane ya ce shi ne. Shi kuma Ubayyu bin Ka'ab ya tuna cewa ai manzon Allah ba haka ya ce ba lokacin da ya rubuta ayar. Ya ce kawai sai na ji zuciya na shakka yana kama zuciya na kaman zan yi kokwanto. Ya ce kawai sai na ji manzon Allah ya bigi zuciya na, ya bigi ƙirji na. Ya ce kawai sai na ji gumi ya tsatsafo min. Ya ce kawai sai na ga kaman an buɗe sama, ina ganin al'arshi, ina ganin mala'iku, kaman ina ganin Allah take. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ka ɓoye masa abin da yake zuciyanka, Allah yana bayyana masa. Nabiyun bi asraril qulubi munabba'un, yana ba da labarin abin da zuciya take kunshe da shi na asiri. Sai dai kawai manzon Allah ya barka, ko manzon Allah ya kawar da kai, ko manzon Allah ya rintsa, amma ba da ka zo masa da wata fiska ba sai Allah ya bayyanar masa haƙiƙaninka. Huwal mulhamul muha ilaihi munabba'u, shine wanda ake masa ilhami, ake bashi labarin abin da yake ɓoye, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a zuciya na saƙa cewa wannan malamin idan ya mutu da a samu matsala a ilimin hadisi. Ya ce sai kawai manzon Allah ya yi magana, sai ce ka bar tunanin haka. Ya ce duk al'umman da ni Annabi Muhammadu ni ne shugabanta, to ba ta da matsala, Allah ba zai tozarta wannan al'umman ba. Kuma ba haka ba ne, duk wanda Annabi Muhammadu ne abin jinginansa, duk wanda ya rabu da manzan Allah, ya jingina da manzan Allah, to Allah ba zai tozarta shi ba. Shi ma ya shiga cikin wannan maganan, inna Allah la yudayyi'u isabatan ana sayyiduha. Duk jama'an da ni annabi ni ne shugabanta, to Allah Ubangiji ba zai tozarta ta ba. Don haka idan ana maganar manzan Allah sai mu ce faqad khufina, faqad kufina ma dumta fina. In dai da akwai manzan Allah, to mu muna cikin zaman lafiya insha Allah. Yaqinar rada wal bu'sa hubbu Muhammadin, san Annabi Muhammadu zai kiyaye mu daga dukkanin wani bala'i da duk wani halaka da duk wani abun tsoro. Kawai soyayyen Annabi ganuwa ne za ta kare mu daga wannan. Saboda zuciyar da ta so shi, Allah yana girmama wannan zuciya, Allah yana kare wannan zuciya, Allah ba dai azabtar da wannan zuciyan ba. Haramun alaihi naru qalbun ahabbahu, zuciyar da ya so shi wuta ya haramta masa. Rasulun karimun ma asaqattu rabbahu, annabi mai girma bai taɓa saban Allah ba, saban Allah ma bai taɓa ɗarsanuwa a zuciyarsa ba. Wa hasbi fali minhu malazu wa malja'u, annabi ya ishe ni duk wani mafakan da nake nema da duk wani wajen fakewa da wajen tsira. To idan na gudo na zo gurin manzan Allah, to na san Allah yana yi saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka wannan bai takaita ba, kuma wannan yana nuna mana cewa shi manzan Allah shugaba ne. An samu wasu waɗanda ba su da zauki na soyayya, har suna ganin ka ce ma annabi sayyidu ma a cikin salati kaman kayi wani bid'a ne ko kayi laifi ne. Ba a cewa annabi sayyidu. Sai ka rasa a ina suka samu wannan abin. Sai su rafu da wani hadisi, sai su ce ai annabi ya ce la tusayyiduni. Take ma malamai suka ce to wannan kalmar la tusayyiduni din bai dace a ce ya fito daga bakin manzon Allah ba, saboda shi sayyidu daga sada ya sudu ne. Ba zai yiwu a ce sai dai a ce la tusawwiduni ba la tusayyiduni ba. Aka ce wannan rubabban hadisin bai kamata ku jingina shi ga manzon Allah ba. Wannan hadisi ne wanda aka kirkire shi, hadisin ƙarya ne. Shine Albani ya tara waɗannan maganganun cikin Sifatu Salatin Nabi. Ai ba a cewa manzon Allah sayyidu a cikin salati, bid'a ne. Alhali kuma ba haka bane. Annabi da kansa ya ambaci kansa da sayyidu, ya ce ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamah, ana sayyidu waladi adama wala fakhra, wa biyadi liwa'ul hamdi wala fakra. Ni ne shugaban 'ya'yan Adamu, ba alfahari nake yi ba. Tutan godiya a hannuna yake ranar alkiyama, ba alfahari nake yi ba. Don haka ainihin siyada ta manzan Allah ne. Ka koya ma kanka wani ladabi.
Duk lokacin da zaka ambaci manzon Allah, kar ka kira shi da sunansa, ka ce masa shugaba, sayyiduna, shugabanmu, sayyiduna Muhammadu, shugabanmu annabi Muhammadu. Dan Allah shi ya girmama shi, bai ambace shi da sunansa ba, sai a guraren da bai fi a ƙirga su guda huɗu ba. Nan ma wani girmamawa ne na musamman wanda sai an ambato sunan girmamawan zai daɗa bayyana. Amma dukka sai dai ka ji ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil, da sauran kuma wajaje mabambanta da Allah yake girmama sha'anin alƙadarin manzon Allah. Na haka ka saba ma harshenka, in ka zo ambatansa kar ka kira shi da sunansa haka kawai. Allah ya ƙara mana soyayyansa. Sai ƙala shaiku, kissa na 60. Ƙala shaiku Abu Abdullahi Aljauzaqani: kuntu na'iman zata lailatin fara'aitu fima yara an-na'imu ka'anna an-nas yasru'una ila rabat أبي الفرج المقري رحمه الله، فسألت ما لهؤلاء فقالوا إن أنس بن مالك نزل في رباط المقري، ففرحت وأسرعت وقصدت الإمام الحافظ أبا العلاء وأخبرته بذلك، فلما سمع مني فرح ونشط وقام وأكز جزاء واحدا من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، من أحاديث أنس بن مالك، وجاء معي حتى دخلنا الرباط، فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم جالس في الرباط، ورأينا أنس بن مالك عن يساره، فقدمنا إلى النبي وسلمنا عليه وجلسنا بين يديه، فاستأذنه أبو العلاء في قراءة ذلك الجزء عليه، فأذن له، فابتدأ أبو العلاء بالقراءة وقرأ ذلك الجزء قراءة حسنة مبينة صحيحة، ورأيت النبي يتبسم من الفرح مرة إلى وجهه ومرة إلى وجهه، فلما قرأ الجزء انتبهت من النوم فقمت وتودعت وصليت صلاة الشكر لله عز وجل على ما رأيت في المنام. Nan kisan yana da ɗan tsawo. Abu Abdullahi Aljauzaqani ya ce ina bacci wani dare sai na yi mafarki ga mutane kamar suna sauri za su tafi wani waje Rabat. Rabat ɗin na Abul Farj al-Muqri, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai magabata. Sai na tambaya na ce waɗannan fa me da su je yi kuma ina da su je? Sai aka ce ai Anas ibn Malik ne ya zo ya sauka a Rabat ɗin nan na al-Muqri. Ya ce da na ji wannan labarin sai na yi murna, sai ni ma na yi sauri na je gurin al'imamul Hafiz Abul Ala na ba shi labari. Da ya ji labari ya yi farin ciki ya yi murna, ya tashi ya ɗauko wani yanki daga hadisan Anas ibn Malik, sai ya biyo ni muka tafi muka je har sai da muka je Rabat ɗin nan, muka samu manzan Allah yana zaune a wannan wajen, muka ga Anas ibn Malik yana gefen hagunan manzan Allah. Sai muka zo gurin manzan Allah muka masa sallama muka zauna a gabansa. Sai Abul Ala ya nemi izininsa akan ya karanta wannan shashin hadisan. Manzan Allah sai ya masa izini. Sai Abul Ala ya fara karatun, ya karanta wannan yankin karantawa mai kyau mai inganci. Ya ce sai na ga manzan Allah yana murmushi saboda murna da farin ciki, ya kalle ni ya yi murmushi, ya kalli Abul Ala ya yi murmushi. Ya ce lokacin da ya karanta sauran juz'in sai na farka daga bacci, sai na tashi na yi alola, na yi sallan godiya ma Allah Ubangiji akan abin da na gani na ru'uya da manzan Allah. Don haka idan muka ɗauki wannan za mu ga idan kai mafarkin manzan Allah, idan kai mafarkin manzan Allah kana tashi daga bacci ka tashi ka yi alola, ka yi salatu shukur, ka yi sallah, ka yi salatin annabi da kowane siga 1000, ka ce wannan hadiya ne zuwa ga ruhin annabi Muhammad. Sannan ka ɗaga hannu ka roƙi Allah duk buƙatan da kake so ka roƙe shi. Duk wanda ya yi mafarki ya tashi lokacin, in dai mafarkin manzan Allah kai, lokacin da kai mafarkin manzan Allah ka tashi, to lokacin da ka tashi sa'atul ijaba ne, lokacin amsa addu'a ne. Kana mafarkin manzan Allah idan ka farka, je ka yi alola, yi nafila raka'a biyu, ka yi godiya wa manzan Allah, yi salatin annabi kowane siga Kafa 1000, ka ce na yi hadiyyan wannan salatin zuwa ga ruhin manzan Allah. Sai ka ɗaga hannu ka ce, Allah, ina da buƙata kaza, ina da buƙata kaza, ina da buƙata kaza, ina da buƙata kaza, ina yin kamun kafa da Annabi Muhammadu, ka biya wannan bukatun. Amma abin da aka so ka fara gabatarwa, ka ce, ya Allah, kar ka sa wannan ne ƙarshen ganin da dan masa, kai ta maimaita min ganinsa. Sai ka ambaci sauran bukatunka. To ana son haka, saboda shi mafarkin manzan Allah tattalinsa ake yi. Idan ka gan shi yau, to burin shine ka sake ganinsa, ba wai kana ganinsa shi kenan ba. To kaga ya ce lokacin da ya tashi daga mafarkin, take me yayi? Sai ya tashi yayi alola, yayi nafila raka'a biyu, ya gode ma Allah da ganin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kuma wannan ganin dama kyauta ne, sai wanda Allah Ubangiji ya zaɓe shi. To duk wanda Allah ya zaɓe shi yana ganin manzan Allah, yana da wani babban daraja a gurin Allah. Kar kana faɗa wa mutane, kana ce na ga kaza, na ga kaza, ka rufe bakinka idan kana son wannan hasken ya dawwama maka. Sai dai abin da ya zama ba makawa, masoyinka ne, zaka iya bashi bishara na kwaɗaitarwa. Amma ka je kana faɗa don ka jawo idon mutane, ana ganin kana da wani matsayi, kana da wani daraja, to wannan zai iya hana maka ci gaba da ganin manzan Allah. In ka gani, ƙara neman kusanci, ƙara addu'a, ƙara nacewa, ƙara tsayuwa a ƙofan, ƙara ƙwanƙwasa ƙofan. Shi kuma in an ƙwanƙwasa zai buɗe. Allah ya sa mu ga manzan Allah a mafarki. Allah ka maimaita mana. Allah ka haska zuciyarmu da ganin manzan Allah a mafarki, albarkan manzan Allah. Da mu tsaya a nan saboda lokaci insha Allah, saboda mu fara karatun da wuri ba ma. Za mu ba da addu'a a lokaci yayi, amma za mu ba da addu'a insha Allah. A addu'anmu na yau, salatun nasri. Akwai sallan da magabata suna kiransa salatun nasri. An ce manzon Allah ya yi wannan sallan bayan fathu Makka. Sallah ne domin wato samun ɗaukaka da biyan buƙata da nufuzi da karɓuwa. Sallah ne wanda manzan Allah ya yi wannan sallar ranar da ya shigo garin Makka. Kuma magabata suka ce idan mutum yana da buƙata ya yi wannan sallan, ya nemi bukatan. Za ka yi Fatiha, ka karanta kowane sura, amma ana son a raka'an farko bayan ka yi Fatiha ka karanta ƙulhuwa, ka karanta Alam na sharah, ka karanta ƙulhuwa. A raka'a na biyu ka karanta Iza ja'a nasrullahi, ma'ana idan ka tashi zuwa na biyu. Raka'a huɗu ake yi, sau huɗu ake yi. Sai kuma a raka'a sallama huɗu ne, raka'a takwas. An gane? Sallama huɗu ne, raka'a takwas. Ana son na farko Fatiha, Fatiha, Alam na sharah, qul huwallahu. Na biyu Fatiha, Iza ja'a, qul huwallahu. Sai ya zamanto dukkan sallolin haka zaka kawo su, raka'a takwas. Bayan ka'idar sai ka yi wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka nasran qariban wa farjan ajilan ya hayyu ya qayyum, inni as'aluka an-nasra allazi nasarta bihi rasulaka Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Sai ka karanta wannan addu'an sau uku, sai ka roki bukatanka. Wannan shine salatun nasri. Salatun nasri ana yin shi don biyan buƙata da neman ɗaukaka da neman kusanci da Allah da neman samun duk abin da kake nema a duniya. Salatun nasri manzan Allah ya yi ranar da ya shigo garin Makka, ran da aka yi fathu Makka. Don haka malamai suka ce duk wanda ya yi salatun nasri ya roƙi Allah, to Allah zai ba shi duk abin da ya roƙa a wannan lokacin. Ana yin salatun nasri lokacin da ake sallan walha, raka'a takwas ne. Raka'an farko Fatiha, Alam na sharah, qul huwa. Raka'a na biyu Fatiha, Alam na sharah, qul huwa. Ka maimaita sau huɗu, raka'a takwas, sallama huɗu. Bayan ka'idar ka sallame, sai ka karanta Allahumma inni as'aluka nasran qariban wa farjan ajilan ya hayyu ya qayyum, inni as'aluka an-nasra allazi nasarta bihi rasulaka Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Sai ka karanta wannan addu'ar sau uku.
Insha Allahu idan kai wannan, za ka ga abin mamaki daga gurin Allah na biyan buƙata. Muna roƙon Allah ya biya mu kowa buƙata. Kuma nema duk wanda ya yi, ina roƙon ya mun addu'a. Allah ya ba mu kowa abin da yake nema. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Allah Ubangiji ya haska zuciyarmu da hasken imani da ma'arifa. Allahumma fa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.